Akwai wasu wajaje ko kuma mutane da ake amsa addu'arsu, wanda insha Allah waɗannan mutane idan suka yi addu'a, addu'ar su karɓaɓɓiya ce. Na farko akwai mutsar, ma'ana wanda yake cikin tsanani da ƙuncin rayuwa. Insha Allah wannan mutumin in yi addu'a a wannan yanayi, Allah Maɗaukakin sarki zai amsa addu'arsa. Kamar yadda Allah yake cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wane ne yake amsawa mutarri, ma'ana wanda ya shiga cikin ƙunci idan ya roƙe shi, kuma ya yaye masa wannan abin da yake abin ƙi idan ba Allah ba, kuma ya sanya ku kalifofi a bayan ƙasa. Kaga Allah Maɗaukakin sarki shine wannan. To wannan mutum na farko, duk mutum da ya shiga tsanani da ƙuncin rayuwa da halin ƙaƙanikayi, to Allah yana amsa addu'ar irin wannan mutum. Na biyu al-mazlum mutlaqan, wanda aka zalunta gaba ɗaya. Duk mutumin da aka zalunce shi, addu'arsa karɓaɓɓiya ce insha Allah, walau kana fajiran, ko da kuwa ya kasance fajiri ne, au kafiran ko kafiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasu da'awatin la shakka fi ijabatiha. Addu'o'i guda uku babu shakka a cikin amsuwar wannan addu'a, babu kokwanto in dai wannan addu'a aka yi ta guda uku karɓaɓɓiya ce insha Allah. Na farko sai ya ce da'awatul mazlumi, addu'ar wanda aka zalunta. Duk mutumin da aka zalunce shi yanzu ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa, Allah ka biya min haƙƙina, to Allah zai amsa addu'arsa. Ba shamaki, babu hijabi, wannan addu'a tasa za ta tafi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu wa da'watul musafir, da addu'ar matafiyi. Addu'ar matafiyi, duk wani matafiyi idan ya addu'a a halin tafiyarsa ko a halin da ya sauka, a inda ya sauka, to insha Allah addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Shine na biyu. Na uku wa da'awatul walidi ala waladi, da addu'ar mahaifi ga ɗansa, ko dai ta alkhairi ko kuma ta sharri. Yasa ake so iyaye su yawaita yi wa ‘ya'yansu addu'a alkhairi da shi musu albarka a dukkan wani lokaci. Kada su ringa halin, ma'ana su ringa tur da su ko la'anta su ko zagin su. Addu'ar mahaifi ko mahaifiya ga ɗansa, wannan addu'a ce karɓaɓɓiya, ita ma insha Allah babu shamaki za ta tafi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka iyaye ku yawaita addu'a alkhairi ga ‘ya'yanku. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce kuma hadisi ne hasan, ma'ana hadisi mai kyau. Wata ruwaya ta zo a cikin sahihain Bukhari da Muslim, manzo Allah yake cewa ittaqi da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, fa inna ma'ana ittaqi da'watal mazlum fa inna laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta domin tsakaninta da Ubangiji babu shamaki.